Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ranar Ɗaurin Aure Na, wallafar Ummu Safwan, wanda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce dare yayi amma Sa'ad ya kasa bacci. Sai faman tunanin maganar Umar yake, gashi yana son ganin Janet kusa da shi, amma bai san hanyar da zai bi ba. Can ya miƙe tare da shiga ɗakinta, ita kwa barcinta take hankali kwance. Dab da ista ya zo, sannan ya ƙura mata ido kusan 30 minutes. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Daga ƙarshe ya fara tashinta ta hanyar buga mata filo. Da sauri ta buɗe, ganin Sa'ad tsaye a kanta ya sa ta ce, "Ya Sa'ad, me zan maka?" Abin ya bashi haushi ya ce, "Bakinki zaki min mara kunya kawai." Haƙuri ta bashi sannan ya ce, "Ki biyo ni ɗakina." Yana kaiwa nan ya fita ya barta cikin damuwa. Ta ce, "Na shiga uku, Allah ya sa ba aiki zai sa ni ba cikin daren nan." Ita ma bin shi tana tura ƙofar shi, ta gan shi a tsaye yana kallon wayar shi. Shiga dai ta durƙusa tana jiran me zai ce, amma ganin irin kallon da yake mata ya sa gaban ta faɗuwa, saboda ƙwayar idon Sa'ad akwai kwarjini da yawa. Ya ajiye wayar a saman gadon shi, sannan ya zo ya miƙe da ita ya ce, "Zan yi miki wani abu, amma ina so ki rinƙa haddacewa, domin zan saka kiki min wata rana, kuma kar ki tunanin wani abu, saboda aljanun da ke son shiga jikinki zan yi, ba don komai ba." Kuka ta fara tana cewa a zuciyarta, "Na bani da wannan rayuwar da nake ciki ni Janet." Kafin ta ankare, sai dai ta yi harshensa a cikin nata, yana lasar hawayenta. Cikin wani irin yanayi take jin haka. Shi kwaji yake yi kamar ya haɗa bakinsa ya sauka a cikin nata. Kissing ɗinta yake cikin ƙwarewa. Ganin abin ba zai yi ba, ya ɗauke ta cak sai kan gadon shi. A hankali yake sarrafa ta, wanda Janet ta fara jin ta shiga cikin wani yanayi mai wuyar misaltuwa. Sa'ad kuma idon shi ya rufe sakamakon cirewa Janet riga da ya gaba ɗaya. Boobs ɗinta sun ciko. Tun Janet tana ɗaukan abin da sauƙi har abin ya fara yin gaba. Wani azabar zafi Janet ta ji a kan ƙirjinta, wanda a kan lugudar da Sa'ad yake mata har sun yi ja. Ta shiga faɗin, "Dan Allah ya Sa'ad, ka yi haƙuri da zafi." Sa'ad da yake ji kamar kuma rura masa wuta take yi, idonsa suka rufe. Take masa tare da magiya, domin ta fara gane cewa iskanci ne Sa'ad yake yi, ba wai aljanu yake cire mata ba. Bata ankara ba, sai ji ta bata ankara ba ta ji zafi a ƙasanta. Wata irin ƙara Janet ta saki sakamakon wani irin azaba da ta ji wanda baya misaltuwa. Sai kuka take tana magiya, amma ina, Sa'ad aiki kawai yake ido rufe. A daren ranar Sa'ad ya kwashi ni'imar Janet, wanda ya ruɗa shi ta kuma firgita shi akan daɗi. Sai da ya biya buƙatar shi ya samu nutsuwa, sannan ya ɗaga kanta yana sauke numfashi. Kallo bisa da shi, ya ɗauko zaninta ya yafa mata akan jikinta, sannan ya ce, "Tashi ki tafi ɗakin ki, aljanun sun fita, sai kuma gobe zan kuma cire miki wasu." Hankali Janet ta miƙe ta fito tana tafiya a bubbuɗe sakamakon wani azababban zafi da take ji a ƙasanta. Ɗakin da ta shiga ta faɗa toilet, ta wanke jikinta, ta yi wanka, sannan ta fito kai tsaye kan gadonta ta faɗa ta saki wani irin kuka mai sauti. Ummanta kawai take kira tare da zugin zafin da yake damunta. Da ƙyar ta samu bacci ɓarawo ya sace ta. Ita ce ba ita ta farka ba sai da safe misalin ƙarfe 8. Da salati ta tashi ta yunƙura da sunan za ta sauko daga kan gadon, ta ji wani irin zafi ya ziyarce ta. Ta koma ta zauna, idan ta ya cika da hawaye. A nan ta tuna da muguntar da Sa'ad ya yi mata. A hankali ta lallaɓa ta sauko daga kan gadon, ta shiga toilet, ta ɗauro alwala, ta fito, ta yi sallah, sannan hankalinta ya koma wurin dafa wa Sa'ad abincin kari. Ko da ta fito falon, ta gan shi a share tsaf da shi. Ta duba wurin dining, ta hango breakfast an shirya, da alamar wannan aikin Sa'ad ne. Dogon tsaki ta ja kamar yana ganin ta, ta ce, "Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba Sa'ad." Jiya ta gaba ɗaya ba ta iya cin abinci. Ta koma kan kujera ta zauna domin ta tabbata Sa'ad ya fita wurin aiki. Wata 'yar farar takarda ta gani ajiye a kan kujera. Ta zauna ta ɗauka, ta duka ta ɗauka. Rubutun Sa'ad ne ya bar mata, ya ce, "Ki shirya fitan aljanun idan na dawo.
Don kuwa malam ya ce kullum sai an fitar da su. Hankalin Janet ya tashi, ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi so yake kawai ya kashe ni da azabarsa da muguntarsa, har gara na bar gidan na je na nemo gatana da 'yanci na akan Sa'ad ya kashe ni da muguntarsa." Ta miƙe a hankali ta shiga ɗakinta ta haɗo kayanta a akwati, ta fito gidan ta yi tafiyarta. Sa'ad kuma yana ofis zaune, yau jan shi yake cikin farin ciki. Daren jiya ya ji daɗinsa sosai, kai amma dai Janet ta haifu, akwai ni'ima gare ta. Ya lashe labbansa na ƙasa, ya yi saurin miƙewa ya fito tare da rufe ofis ɗin. Lokacin tashinsa daga aiki bai yi ba ya fito. Hakan kawai yake so ya ga Janet a idanun shi, ko zai samu sukuni. Gidansa ya gani a buɗe, ya shiga mamakin to waye ya buɗe masa gida, ya shigo kuma ya bar shi a sake. Ya shiga kwala wa Janet kira tun a waje don ya tambaye ta uban waye ya shigo, shiru bai ji ta ba. A fusace ya faɗa ɗakinta don ya ji waye ya zo har aka buɗe masa gida aka bar shi a sake. Ya gabata nan, gaba ɗaya ta kwashe kayanta babu alamarta. Wata birgita ya fito gidan a guje yana kiran sunanta, amma ba Janet ba alamarta. Hankalinsa a tashe ya dawo ya shiga motarsa, ya fige ta da ƙarfi ya tafi neman Janet. Neman ta yake ido rufe amma ko alama babu. Duk inda ya ga mutane sun taru sai ya tsaya tambaya, sai su ce ba su ganta ba. Ya fito daga sallar magariba, kai tsaye bakin masallacin. Ya fito daga sallar magariba, ya tsaye a bakin masallacin yana tambayar kansa, ina Janet ta shiga ne? Me ya faru har ta guje shi? Me na yi mata da za ta min haka? Shiru ya na ɗan lokaci sai wata zuciyar ta ce, muguntarka. Runtsa idanu ya sannan ya shiga mota ya ci gaba da neman ta, but still ba ta nan. Har wajen ƙarfe 9 bai same ta ba. Ya yi gida da niyyar gobe da sassafe zai fita neman ta. Safiya na yi ana fita sallar asuba bai dawo gida ba. Wucewa neman ta yi har ƙarfe 12 na rana bai ganta ba. Sa'ad ya fita hayyacinsa ya koma kamar mahaukaci. Ya ɗaga waya ya shiga kiran Umar. Ringing ɗaya ya yi Umar ya ɗauka. Cikin zolaya ya fara magana. "Kai man, ina ka shiga ne tun jiya ban ganka ba? Na zo ofis wai ka fita. Ko dai ka farma ƙanwata ne?" Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, "Umar, Janet ta gudu. Ban ganta ba tun jiya nake aiki ɗaya, amma still babu alamar ta." Umar ya ce, "What? Garin yaya, me kai mata?" Sa'ad ya ce, "I'm sorry to say, ban san me yasa ba, but ina kake yanzu?" Ya sanar da shi sannan ya ɗau hanya. Umar na ganin shi ya tabbatar da aminin nashi yana cikin tashin hankali. Ya ce, "Man, ya na ganka haka, kamar wani matar da kake so ta ɓata?" Sa'ad ya ce, "Daɗi na da kai Umar, akwai rhetorical questions. Ko da ba matar da nake so ba, ai tana da matsayi a wajena ko?" Umar ya ce, "Ok, yanzu da ta ɓata ne kake ganin tana da matsayi? Ai gwanda da ta gudu ta huta da muguntarka." Sa'ad ya ji haushin maganar da abokin nasa ya yi, sannan ya ce, "Ni fa na neme ka ne saboda we should find the way out, amma sai faman cusa min baƙar magana kake yi. Tun jiya nake neman ta amma ta ƙi dawowa gare ni, kuma I missed her." Umar ya ce, "Yauwa, abin da nake son ji kenan, ka ce ka kwashi ƙugu kuma kana son ƙarawa, and then ta gudu. Fine, mu je kawai, akwai harlot." Sai da ya yi wani tsaki ya ce, "Kai wallahi baka da lafiya, ina nuna maka can kana nuna min nan. Janet, she is different among others. She is very nice in any part. Wallahi ina missing ɗinta ne duka, ba wai body structure ɗinta ba." Ya karasa magana cikin worried tone. Umar ya ce, I'm sorry man da ɗaukar magana ka so silly. Yanzu me ake ciki? Ka sanarwa da Daddy kuwa?" Sa'ad ya wani fuzurar da numfashi ya ce, "Yanzu kai magana, sai dai ban faɗa wa Dad ba." Nan fa suka shiga tattaunawa, daga ƙarshe suka ci gaba da neman Janet ko za su dace. Har wajen 4 amma ba su ganta ba. Suka rabu tare da alƙawarin za su ci gaba da duba ta har su dace. Sa'ad ko suna rabuwa gidan talabishin yayi don ba da cigiya tare da duk wani kafafen sanarwa. Bayan ya dawo gida ne ya yi wanka sannan ya tafi gidansu. Ya shiga falo ya tarar da Daddy zaune yana kallo. Gaban shi ne ya faɗi da ya tuno irin tambayar da ya saba yi masa. Ƙarasa shiga ya yi sannan ya durƙusa ya gaida shi tare da Momi. Momi Daddy ya ce, "Ina fatan kuna lafiya da mai ɗakin naka. Na yi alfahari da kai Sa'ad, domin tun da kuka yi aure ban taɓa jin ‘yata ta ce ka yi mata wani abu ba. Hakan yasa nake jin daɗi da sauyawar halin da na san ka da shi. Sai dai har yanzu baka taɓa kawo ta ta gaishe ni ba sai dai a waya." Zufa ne ya fara keto masa har Daddy ya gama magana bai sani ba. Hakan ya sa Daddy cewa, "Sa'ad, ina yi maka magana amma ba ka amsa min ba, ko ba lafiya ne?" Cikin sanyin jiki ya ɗago ya kalli Daddy ya ce, Janet bata nan, ban san inda ta shiga ba, na ɗauka ta zo gida. Rufe bakinsa ke da wuya Daddy ya wanke shi da mari ya ce, "Sa'ad, Sa'ad, ka fitar min daga gidan nan, ka nemo min Janet, ba na son jin wani abu." Momi za ta yi magana ya dakatar da ita ya ce, "Kar ki ce wani abu, and this shall be the last time idan ina magana kika kuma sa min baki. Be careful or else to see my other part." Tashi ya haura sama, yana kaiwa step na ƙarshe ya juya ya ce, "And you Sa'ad, na baka nan da 2 days ka dawo min da Janet." Wata irin zufa ta shiga karyowa akan fuskar Sa'ad. Cikin tsananin tashin hankali ya miƙe tsaye tare da ɗaukar key ɗin motar shi ya fita. Kai tsaye tashar mota ya nufa, ya dinga sanya kanshi a cikin tagar motar duk wanda ya ci karo da ita. Yana faɗin, "Janet, kar ki tafi, ki dawo gare ni." Gaba ɗaya mutanen da ke wurin kallo ya dawo kansa, suna tsammanin ko ya sami taɓin hankali ne. Gani suka yi alamar lafiyarsa ƙalau, akwai dai abin da yake nema ya zauta shi. Ya sanya wasu mazan su uku suka yi shahada, suka nufo wurinsa suka tunkare shi tare da dafa kafaɗarsa suna faɗin, "Malam, lafiya? Me yake faruwa ne? Wa kake nema?" Kallon su ya ido cikin ido ya ce, "Janet, ko kun ganta?" Suka kalli junansu suka kuma kallon shi suka ce, "Wace ce Janet?" "Janet matata ce ta auren sunna, ta fito daga gidana, ban san inda ta nufa ba, ba ta da kowa sai ni, ba ta san kowa ba sai ni, ni ne gatanta, ni ne komai nata, ku taimaka min idan kun ga Janet ku nuna min ita." Dafa shi suka yi suka janyo shi gefe ɗaya domin sun fahimci ya shiga damuwa ya kiɗime. Wuri ɗaya suka nufa da shi, suka zaunar da shi tare da bashi ruwan sanyi ya sha, ya sake ajiyar zuciya sannan suka ce, "Bawan Allah, ka kwantar da hankalinka. Bawan Allah, ka kwantar da hankalinka, ka yi mana bayani ta yadda za mu gane, domin duk a cikin maganganunka babu wacce muka fahimta ko ɗaya a cikinta, saboda a cikin tasha take tasha, saboda a cikin tasha kake, tasha kuma wuri ne da ke ɗauke da dubban mutane, maza da mata, kaga kuwa ba za mu gane wacce kake nema ba. Abinda muka fahimta ɗaya ne da ka ce matarka kake nema, ta fito baka sani ba. Baka da hotonta ka nuna mana mu gani? Ko kallo ko Allah zai sa ko mun ga motar garin da ta shiga. Ko Allah zai sa mun ga motar garin da ta shiga." Dafe kai yayi dan shi kwata-kwata baya da hoton Janet, babu abin da zai sa ya ɗauki hotonta. Ido ya ƙure su da shi yana kallon su. Ganin ya fara sanya musu rainin hankali yasa suka ce, "Da Allah malam, ka daina kallon mu tunda ba za ka yi magana ba. Amma ka sani muddin muka kuma ganin ka kana leƙa mana mota sai mun yi maka shegen duka." Sa'ad ya riƙo ƙafar ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ku yi haƙuri, Janet matata ce, neman ta nake yi kuma ba ni da hotonta, ban ma taɓa ɗaukar ta hoto ba. Amma zan iya kwatanta muku kamanninta." A nan shi ya shiga kwatanta musu kamanninta. Watsewa suka yi ɗaya bayan ɗaya suka bar shi a nan domin maganarsa ba wacce za a ɗauka a ciki. Sa'ad na ganin waɗanda ke kula shi sun yi tafiyar su, ya yi saurin miƙewa tsaye ya nufi motarsa, ya nufi neman Janet. Babu abin da ya fi ɗaga masa hankali kamar maganar Daddy da ya masa, da ya ce nan da 2 days ya dawo masa da Janet. Ya san halin Daddy sarai, komai yana iya aikata masa idan bai dawo da Janet ba. Janet kuma tana fitowa daga gidanta da akwatin kayanta a hannunta. A hankali take tafiya sakamakon zafin da take ji a gabanta. Da ƙyar ta samu ta iso bakin titi, ta yi tsaye tana tunanin inda za ta nufa. Wata mota ta gani bus tana faɗin, "Gombe, Gombe, Gombe za ki tafi?" Gaban Janet ya faɗi da ta tuna da labarin da Ummarta take bata na mahaifinta a lokacin da Ummar take cewa mahaifinki na garin Gombe kuma sarki ne. Da saurin da ta sanya hannu ta tsayar da motar ta shiga, suka ɗauki hanyar Gombe. Tafiya suke yi hankalinta a tashe domin bata taɓa yin tafiya mai nisa kamar haka ba. Hankalinta bai kuma tashi ba sai da ta ji yaron motar yana faɗin, "Hajiya, kawo kuɗin motar ki." Gabanta ne ya faɗi, tunawa da ta yi bata da ko sisi a jakarta. Zaro ido ta yi ta haɗiye musu miyau masu zafi, ta dubi yaron motar ta ce, "Ka yi haƙuri, na manta ban faɗa maka ba. Idan muka zo inda za mu sauka, to a nan zan karɓi kuɗin motar na baka." Yaron motar ya daki ƙofar mota da ƙarfi ya ce, "Amma dai baki da adalci, ai kamata ya tun kafin ki shigo ki mana bayani, amma gaskiya kin ci sa'ar mun yi nisa da tafiya da babu abin da zai hana na sauke ki a kan hanya." Direban ne ya ɗan jiyo ya kalli Janet, ya lashe baki sannan ya ce wa yaronsa, "Haba Mudi, ka cika yawan magana, tunda ta riga da ta shigo, ai sai ka ƙyale ta. Allah ya sauke mu lafiya sai ta biya kuɗin." Mudi yaron mota ya ja bakinsa ya shiru, bai kuma yin magana ba, jin oga ya sanya baki. Tafiya kawai suke yi ba wanda ya kuma yin magana. Janet kuma sai salati take yi tana addu'ar Allah ya tsare ta da rashin mutuncin yaron mota. Idan suka sauka ya fahimci ba ta da ko sisi. Cikin awa 3 suka sauka tashar Gombe, inda Mudi ya fito Ya dinga buɗe musu ƙofa suna fitowa ɗaya bayan ɗaya. Janet ita ma ta fito jiki babu ƙwari, ta ƙure Mudi da ido domin bata san yadda za su kwashe da shi ba. Inda yake cewa, "Malama, sai kallo na kike yi, ki bamu kuɗin mu kawai mu yi tafiyar mu, kina ɓata mana lokaci." Runtse idonta ta yi sakamakon wani zugin zafi da ya tsikare ta a can ƙasanta. Sannan ta ɗago kai ta kuma kallon sa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi bani da kuɗin mota kuma ban san kowa ba bare ya bani. Na yi maka ƙarya ne akan cewa idan muka sauka zan baka saboda kada ku ajiye ni akan hanya." Mudi ya zunduma ashar ya ce, "Ai kuwa zan yi miki rashin mutunci irin namu na 'yan tasha. Na rantse da Allah ko ki bamu kuɗin motar mu ko na yi miki zindir a cikin tashar nan sannan mu yi tafiyar mu." Hankalin Janet ya tashi, ta shiga ja da baya tana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri, ba ni da kuɗi." Direba na can zaune a gaban mota yana ganin duk abin da ke faruwa. Ya saki murmushi tare da lashe baki da ya ɗora idonsa a kan ƙirjin Janet. Ya yi saurin buɗe murfin mota ya fito ya tunkaro su yana sake murmushi a fuskarsa. Ya dubi Janet ya ce, "'Yan mata, baki da kuɗi kuma kika shigo mana mota baki yi mana bayani ba? To gaskiya ba za mu yafe miki ba sai kin biya mu kuɗin mu ko kuma ki ba mu abin kuɗin mu." Jikin Janet na rawa ta ce, "Ku faɗi abin da kuke so, in har zai biya ku kuɗin motar ku zan ba ku." Direba ya saki doguwar dariya ya ce, "Ashe yarinyar 'yar hannu ce." Ya ce, "Ki bani kanki na samu nutsuwa da ke ko ta minti 20 ce. Kin biya kuɗin motar." Tsaro ido ta ta kalli jikinsa da haƙoransa duk sun dafe da dauɗa da ƙazanta. Sai da ta zubar da yawu gefe ɗaya ta yamutsa fuska ta ce, "Allah ya tsare ni na haɗa jiki da kai da na haɗa jiki da Allah ya tsare ni na haɗa jiki da kai da na haɗa jiki da kai, ai gwanda ku kashe ni na huta." Ai kuwa direba ya kukan kura zai janyo ta, ta yi baya da gudu ta faɗa rumfar wata mai sai da abinci. Ta ɓuya a bayanta tana faɗin, "Umma, ki taimake ni, za su keta min haddina." Kulu Mai Shinkafa ta kuma ɓoye Janet a bayanta jin Janet ta kira ta da sunan Umma. Tana kallon direban da ya biyo ta sai zarar ido yake yi yana riƙe wandonsa. Yana faɗin, "Kulu, ki bani ita kawai na cire kuɗin mai na da ta sa na ƙarar a banza na kawo ta nan." Kulu Mai Shinkafa ta lalubo wani ashar ta jefa wa direba ta ce, "Ba zan baka ita ɗin ba, nawa ne kuɗin motar naka?" Kowane ɗan iska da ke zama a tasha ya san halin Kulu Mai Shinkafa. Ba ta da mutunci, za ta iya tuɓewa cikin tasha ta yi dambe da ƙato. Ba wani abu bane a wurinta. Direba ya ce, "Me yasa kike yi mana haka ne Kulu? Gaskiya kin fara shiga hurumin da ba naki ba." Ta kuma zunduma masa ashar ta ce, "Idan ka kuma minti 2 a nan baka faɗi kuɗin motar ka ba, to ka sani ka yi asarar su, don kuwa ba zan biya ka ba kuma babu inda za ka iya." Sanin halin Kulu ya sa shi ya ce, "2,000 ne." Wurga masa kuɗinsa ta ce, "Kama gaban ka na daina ganin ka a wurin." Jiki ba ƙwari direba da yaransa suka shige su mota suka yi tafiyarsu. Sannan ta mayar da kallonta a wurin da Janet take. Ta ce, "Ke kuwa me ya kai ki shiga mota bayan kin san baki da kuɗin biya?" Idon Janet ya kawo ƙwalla ta ce, "Labari na mai tsayi ne, don Allah Umma ki taimaka min zan yi fitsari." Tausayi Janet ta bawa Kulu, ta miƙe tsaye ta riƙe ta suka shiga cikin wani shago wanda yake ɗauke da katifa da ban ɗaki a cikinsa. Da alamar a nan Kulu take rayuwarta a cikinsa. Ta nuna wa Janet toilet ta shiga ta ce, "Shiga nan 'yata, akwai ruwa cikinsa da duk abin da kike buƙata." A hankali Janet take tafiya sakamakon zafin da take ji a duk lokacin da ta yi wani dogon motsi, wanda Kulu ta lura da hakan. Ta kafe ta da ido tare da girgiza kai, tunda ta ido biyu da ita take mata kallon sani, kamar ta san kalan fuskarta, kamar ta san ta take gani. Sautin kuwar Janet ta katse mata tunanin da take. Da sauri ta shiga toilet ɗin tana faɗin, "Lafiya 'yata, me ya faru?" Janet ta ce, "Umma ki taimake ni, zafi nake ji idan na yi fitsari a can ƙasa na." A nan take Kulu ta gane abin da yake damun Janet. Ta lalubo ashar irin nasu na 'yan tasha ta ce, "Uban waye ya miki irin wannan illar? Wani mara imani ne? Ki faɗa min shi a duk inda yake sai na karɓo miki 'yancinki." Idon Janet ya shiga zubar da hawaye ta ce, "Mijina ne." Kulu ta zaro ido ta ce, "Dama kina da aure? Dama ke matar aure ce?" Bata kuma yin magana ba illa ta shiga taimakawa Janet cikin gaggawa ta gasa mata jikinta da ruwan zafi masu shiga jiki, sannan ta gyara mata jikinta. Sai a lokacin Janet ta fara jin daɗin jikinta, sannan Kulu ta tallabo ta ta ɗora ta akan katifa tare da lulluɓe ta da bargo. A nan take cikin minti 2.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.